Ko biyar an sa carte ta ƙashi har yanzu dan Hausa mu gaskiya suna nan sun yi duku, sun yi
Lalle wannan saƙo ne zuwa ga al'ummar Nijar mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Lalle an ce mu gaya muku kuma mu isar da wannan sanarwa zuwa gare ku, musamman wanda ke bibiyar wannan kafa tamu ta YouTube. To muna muku fata alheri. Idan farko ne zai ta wannan chata mai albarka Media TV, kuma da subscribe ku, like ku, share. Akwai wani al'amari da ke faruwa, ko kuma in ce akwai wani rafin da ake yi a nan ƙasar Cote d'Ivoire, musamman abin da ya shafi matsalar takardu. Kun san ƙasar Cote d'Ivoire ƙasa ce wadda take tana da iyakoki da ƙasar Burkina da ƙasar Mali. Akwai al'amura wanda suke faruwa ta hannun tsaro, wanda shafi fannin tsaro. Ana kira ga al'ummar Nijar, duka wanda yake bai da carte consulaire ko kuma carte de résidence, to ya niyya ya yi carte consulaire, ya ɗauki carte résidence, saboda akwai kame da ake yi idan an kama ka baka da carte consulaire kuma baka da residence, to lallai za a tafi da mutum shi an zo da shi central. Kuma abu ne wanda shike an zo mutum da mutum central. Na daidai akwai 'yan uwanmu al'ummarmu na Nijar waɗanda suke ba su damu da yawo da carte ba. Ba su damu da yawo da carte balle su yi carte consulaire. Don haka muna kira ga 'yan uwa al'ummarmu na Nijar. Muna jan hankalinsu ku bi dokar ƙasa da ƙasa domin a zauna lahiya. Ku bi dokar ƙasa da ƙasa domin a zauna lahiya. Saboda kira ne na musamman zuwa a gare ku, saƙo ne daga hito daga ambassade. Aka ce mu isar da shi zuwa a gare ku, saboda idan kunne ya jiya jiki ya tsira. Idan kunne ya jiya jiki ya tsira. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar mazauna Cote d'Ivoire. Ku kiyaye kuma ku bi doka ƙasa da ƙasa saboda a sami zama lahiya. Ni sunana Idris Suleiman ɗan Nijar mazauni ƙasar Cote d'Ivoire nake isar da wannan saƙo zuwa gare ku. Zan buga muku odiyon inda aka turo dangance da shi wannan magana ta carte consulaire ko carte de résidence, wanda an yi watanni, ko in ce an kai kusan shekara guda da aka magana da kowa ya yi consulaire, saboda wannan consulaire tana da muhimmanci. Farko muna kan ƙorafi da cewa mun carte na wannan carte, baƙin carte ya ishe mu. To an hiddo mana carte consulaire ta ƙashi kuma a zo a yi ta abin ya gagara. Don haka muna kira ga al'ummar mu na Nijar, kowa ya zo ya yi wannan carte consulaire kuma ya yi residence saboda a sami zaman lahiya. Zaman lahiya ya zama ɗan sarki. A bi dokar ƙasa da ƙasa. Dan saboda haka shugaban mu ka faɗa mana kullum suna kira zuwa gare mu, mu kuma mu isar da saƙo zuwa gare ku. Don haka wannan hoto da na aza hoto ne na gidan ambassade inda aka yi carte consulaire ta ƙashi, wanda ni kanka na halarci wannan wuri inda aka yi carte consulaire, na ga yadda ake gudanar da shi. Da haka duk wanda bai da shi ya garzaya ya zo ya yi. Fata alheri zuwa gare ku. Za mu buga muku odiyon ku saurara wanda aka
Ya ishe mu, ya ishe mu. Yau 'yan uwa lokaci ya kai an ce kusan wata nawa, an kai kusan wata 6 ko 5 an sa carte ta ƙashi har yanzu dan Hausa mu gaskiya suna nan sun yi duku, sun yi kwance da kaya, sun yi kunnan uwar shagu, sun yi zaman sun ita yau carte consulaire ɗin nan. Wallahi yanzu an tadda raful ba dama ba dama. Duk wanda bai da wannan carte, ba a ganin shi carte consulaire ko residence ba, to wallahi kaga zuwan sai ya zo central. Idan ma ka cikin wani affaire na ka an kame ka, ka zaka central ka kwan, ana na ana tirye na yin gaba, ana yi gaba da su waɗanda ya kamata a sako, a sako su kuma. To ole da a kama ka baka da carte, baka da takardu. Dan Allah ku san ciyon kawunan mu, mu san ciyon kawunan mu, mu zabar da gaugawa mu taimu yo takardu. Inda duk kake takardar ka fa ba mai kama ka shi da kai, in dai ba tabbaka kai wani laifi ko kuma kana cikin yan ta'addar da aka nema ba, wannan bai yiwa. Amma in dai da takardunka an ka kama ka, an ka ci dole ka shigo, ka ica babu inda zaka, sai an faɗa ma dalilin abin da sa an kama ka. Amma baka da takarda, shin ko da a koma zuwa intervention, yau ka zo, gobe ka zo, jibi ka zo, wallahi wata nan ka zo sai a ce sai ka saka mai gida ce maka babu shi nan, a ce ma babu shi nan. Dan haka ku kiyaye, dan Allah mu kiyaye. Ɗan uwa ku yi hankuri, ba hu daɗewa wanga aiki wa ba aikin ba yau ko ƙasar kuke an ka ce ka kula da kartin ka saboda ta'addanci yayi yawa. Ba ka bai kamata ka ga lahin ƴan uwa mutane ba. Ya kamata gaskiya mu zan masu karatun tanatsu, mu san ciyan kawunan mu. Duk wanda ya san bashi da carte consulaire ta gida masa da ana yi. In ka yi carte taka bata hito ba, ka da récépissé, ka zo da récépissé nan, dala baka biya, kuɗin da ka biya na farko sai aure tiran carte ka, ko minti 10 baka yi an baka abin ka kawo ciki. Ka za ka ɗawa da residence jaka 2 ko 300, takardun ka sun zo complete, babu mai damun ka, Kun ba mai ce maka dami. Don haka mu kiyaye. Wallahi yau ni ido na ido da ido na gani ya hi kargon sun kai kargo takwas na gani cikin ajan, babu dama ko ina kamu na kai, kuma suna cike da mutane. Lalle babu dama yau Ajami. Ni na gani da ido na yanzu daga Ajami nake. Kaga kenan babu abin da zaka iya suwa ka ce gashi nan Hausawa, babu Bahaushe, babu Bagwari, tirye na ake yi. Saboda yau ƙasa tana kewaye da rashin kwanciyar hankali, kenan ba raza su ba, dole sai sun ta control, su ta gani suwa ne suke nema, suwa ne ba su nema. Don haka duk wanda son ciwon kawo.